A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin bayyana wani abu. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 233, babu za'i, babi da yake magana akan harfi za'i, yake cewa duk wanda ya ga wani abu da ya bayyana gare shi kwatsam ba tare da ya yi tsinkaye akan abun ba, misali ko bayyana wani baƙo ko bayyana wani abu dai kwatsam wanda yake ba a yi tsammaninsa ba, to lallai mewa duk wanda ya ga haka ya faru da shi, wani abun alkhairi ne zai bayyana a gare shi wanda ya yanke ƙauna a kansa. Ko kuma a'a, aka ce malum madakhurun, ƙila wata dukiya ce wadda aka je aka binne ta a wani wuri, mutum ya sa ya samu, kamar abubuwan da ake ginowa a ƙasa. Wasu ka ce a'a, duk wanda ya ga wani abu da ya bayyana a gare shi, in abin ya danganta yana da alaƙa da watan kamar jin daɗi ko farin ciki, kamar zuwan wani baƙo da ake so ko wani abu makamancin wannan, to ya danganta. Idan kuma abin da ya bayyana mai muni ne, kamar misali zuwan rashin lafiya kwatsam ko wani maƙiyi, to kuma sai ya zamanto a fassara shi da baya da kyau. Wasu ka ce a bayyana wani abu wanda yake kwatsam, gaskiya mai wa ƙila mutum zai zamanto mai yawan barin inda yake yana zuwa wani wuri, tafiye-tafiye kenan. Wasu ka ce a'a, abin da ya faru mai yiwuwa ƙila wani abu ne na ban tsoro zai zo ya zamanto maimako daga farin ciki ya zama ɓacin rai. Allah dai shi ke da sani akan wannan, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki